إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 13 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 978 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa ga cikin wanda littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jinmu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kamar kullum makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba, Allah kuma jikan malam, Allah sa mu kare lafiya. Makon da ya gabata mun kwana babu manaqib Ja'far bin Abi Talib al-Hashimi radiyallahu anhu, wato babun da ke bayani na darajoji na Ja'far dan Abi Talibin al-Hashimi, wanda ke ba Hashimi ne a cikin kabilar Quraishawa kenan, radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda. Wa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce da Ja'far: ashbahta khuluqi wa khalqi, kai kama da ni ta fuskar khuluq, shine ɗabi'unka sun kama da ɗabi'una, wa khalqi, haka nan ƙirar halittarka ta kama da ƙirar halitta ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Ja'far wannan magana. Wannan hadisi kamar da ji hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Umra, a can babun da yake bayani akan umara, lokacin da aka zo ana musu akan yar gidan Hamza wa zai ɗauke ta. To kowa ya kawo da cikin mutum uku, tsakanin Ja'far ibn Abi Talib da Ali ibn Abi Talib da Zaidu ibn Haritha, kowane ya ce shi zai ɗauka. A ƙarshe dai Annabi ba Ja'far ɗin, saboda kanwar uwarta tana auren shi, sai ba ta ya ba da wani yariya gare shi, ya ba Aliyu haƙuri, ya ba wani ke suna Zaidi shi ma haƙuri aka sa. To a nan ne har manzo Allah ke mai wani bo cewa kayi kama da ni a fuskar halitta, kayi kama da ni a fuskar ɗabi'u. Wannan gaskiya ba ƙaramin yabo ba ne ƙwarai da gaske. Ina fatan fahimta. Idan an kamanta Ali bin Abi Talib da Annabi Haruna, abin ya zama abin jinjina. To ka kamanta Jafar da manzon Allah, shi ma abin jinjina ne. Haka kamanta Annabi abin nan Abubakar da Ibrahim da Isa abin jinjina ne. To amma kuma kama da manzon Allah fa ya fa zama jinjina. To Allah dai ya samu dace. To malam ce qala haddathana Ahmad bin Abi Bakr qala haddathana Muhammad bin Ibrahim bin Dinar Abu Abdullah al-Juhani an ibn Abi Dhi'b an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radiyallahu anhu inna nasan kanu yaquluna أكثر أبو هريرة وإني كنت ألزم رسول الله صلى الله عليه وسلم بشبع بطني حتى لا أكل الخميرة ولا ألبس الحرير ولا يخدمني فلان ولا فلانا، وكنت ألصق بطني بالحصباء من الجوع، وإن كنت لأستقر الرجل الآية هي معي كي ينقلب بي فيطعمني. وكان أخير الناس للمساكين جعفر بن أبي طالب، وكان ينقلب بنا فيطعمنا ما كان في بيتي، حتى إذا كان لا يخرج إلينا أكا التي ليس فيها شيء فيشقها فنلأق ما فيها. Wannan hadisi ana tana mun karanta ma ko? To shikenan, ba tunda rabo ne Allah to war mu mita din. Malai ce Ahmad dan Abubakar ya ba mu hadisi daga Muhammad dan Ibrahim dan Dinar Abu Abdullahi Juhani, daga Ibn Abi Zi'ibin, shi kuma daga Sa'id al-Maqburi, daga Abu Huraira, Allah kara masa da ya ce inna nasan kanu yaquluna, wasu mutane sun kasance suna cewa akthara Abu Hurairata, Abu Huraira ya yawaita. Ya yawaita mene? Ai akthara naqala anin nabi sallallahu alaihi wasallam, akthara ar-riwayata anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ina fata kun fahimci wannan abin. Haka suke har Abdullah dan Umar ya tumce shi da kan haka, akan maganar sallah, kamar kan maganar ladan sallar jana'iza da ladan raka gawa makabarta. Annabi ya ce kowanne ɗayan biyun nan ana ba mutum lada ƙiraɗi guda ɗaya, kuma kowanne ƙiraɗi ya kai girman dutsen Uhudu. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ya ce to ku je ku tambayi na Aisha. Suka aika kuma Aisha ce ta san wannan hadisin, ita ba Abu Hurairah kaɗai roto. To kuma hadisin dama ba ma Abu Hurairah kaɗai roto ba, amma Abdullahi dan Umar yana mamaki akai suna ina akai wannan hadisin. Don haka Abdullahi dan Umar ya kasance idan ya sallar gawa kawai sai juya tafi gida, bai san da wannan falalar ba. Da haka tun daga jin wannan da hadisi gabar sai ce to shikenan, bai sake zuwa ya sallah gawa sallah ba face sai ya raka ta makabarta saboda ya samu waɗannan ƙira ɗaya ɗin. Amma daga cikin masu mamakin hadisan Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda, a zamanin Umar annabi ya hana, Sayyidina Umar ya ja bakin Abu Hurairah da yawan karanta hadisai. Abu Hurairah ce to in ka so ka saki baki na, in ka so ka riƙe shi kenan, ni dai abin nan dai ba zan faɗa abin. Sai Abu an Umar ya ce ba fa muna tuma ka ba ne cewa za ka faɗa abin da annabi ya faɗa ba, kada dai mutane su cakuɗa Ƙur'ani da hadisi ne waje ɗaya su kasa bambancewa da sauransu. Na ga muku har ƙarshe saboda aminci da Umar ya da Abu Huraira sai da ɗashi gwamna a Bahrain ne in ba na manta ba, sai da ya ɗashi gwamna. Na ji an bakon da gabata na baku wannan hadisi din. Wani sahabi shi ma ba ansari, shi ma an samu wani ya same shi wai wato ka Abu Talha ko Dalha ibn Ubaidillahi ko wani ba an sa ya same wai kai wai ku ya ba ku kawo hadisai kamar da Abu ke kawo, ya fi ku zama da manzan Allah ne? Ya ce Abu Hurairah bai fi mu zama da manzan Allah ba, kuma abin da ya jinwa mun ji, sai dai matsalar mu mu manta, shi bai manta ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. So mako ne gaba na faɗi dalilai da yawa waɗanda ke nuna cewa yiwuwar Abu Hurairah ya samu waɗannan hadisan sama da mai saboda sauran sahabbai. A nan shi ma ya faɗi waɗansu, a wancan kuma annan bai faɗi wasu ba. Daga ci akwai addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai karo biyu. Karo na farko ya shimfiɗa bargon shi, annabi ya ɗebo abu kamar ya ɗebo abu ya zuba, ce ɗauki bargon ka yafa. Wannan hadisi mun kanta can a baya a cikin Kitabul Ilmi in ba na manta ba, a cikin Sahih Bukhari ɗin nan. Sannan annabi ya same suna zaune da wasu sahabbai, wani roƙi abin da kake so, wani ya ce a bashi kaza, kai ma roƙa. Abu ya zama shine na uku. Annabi ce to saura kai Abu ka roƙi duk abin da kake so za a baka. Ya ce Allah na roƙonka aljanna da wani roƙa da gida kaza kaza, sannan in samu kara hadda wadda ba mantuwa a cikinta. Annabi haɗa mai ce to da an baka wannan abin nan ɗin. So kuma ga abin da ke a ƙarar za a iya fahimta shine abin zai faɗa. In gari ya waye, wane da wane 'yan kasuwa ne. In gari waye, me aikin da ke gaban ɗan kasuwa? Zuwa karatu ko zuwa kasuwa? In ya je kasuwa mai karatu ko a kasuwa ko kasuwanci? To dan Allah zai daidai da wancan shi kuma gari ya waye bai da aikin sai zuwa makaranta?
Eh, me kan mu adalci. Wani kuma shi sarkin noma ne na mau gari na wayewa ya kama hanya tafi gona, ana noma ana huda, ai ba zai da karatu ba. Kuma ba MP3 a lokacin malantar ka ce ka sa kana ji. To kaga aburan shi yana dalili, shi kuma zai zauna tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga safe har rana har dare har inda ya koshi ya samu shi ɗauka, to shikenan kullum yana tare da manzon Allah dan ko da yaushe. Kuma su ma sun ittifaki akan wannan abun. Kuma a makon da gabata na gama, ko yanzu aka zuba a yanzu wani sacrifice ya zauna karatun nan Qur'ani hadisi zai titar lokutan shi, ya ba da 100% lokacin shi a wannan abun, ya samu shekara 4. Kai kuma ka zama kana wancan tsimbiran, wallahi karatun kuma zai zama iri ɗaya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To in duk wani abun dalilai na hankali da dalilai na shari'a sun tabbata akan hadda Abu Huraira, to me yasa abu na gaba kuma da ke son gano shine abin da Abu Huraira ka har yau bai kawo wani abu ba da ya zama ya saba Qur'ani ko hadisi ko ya saba hankali ba fa. Har babu. Iyaka su ce ma cewa wai Abu Huraira ya kawo hadisin zubab, idza waqa zubab fi sharabi ahadikum fagmisu summa mai kaza kaza, hadisin in kuda ya fada kurfura ko ruwa a dirmiya shi sannan a cire a sha. Sai wannan ai kazanta ce, kai ne a wajen ka take kazanta. Mu tsaf muke ji malam, yadda ka san bai fada ba haka muke ji in dai mun abin da manzo Allah ya ce. Ina fatan fahimta. Wallahi in dai gidda manzo Allah ya faɗa cewa a dilmiya din mun dilmiya din, sannan muka ce to kai ne kake ganga zanta fa, amma mu lafiya lau, ko mu sha mu zuba tsere mu wuce ka a guje. Ina fatan fahimta. To a ƙarshe ƙarshen zamani kuma bincike na bincike sai gashi ana gano wannan karatun, amma sun leƙe-leƙen nan suna ga gani su ce eh ƙuda yana da fake fiki guda biyu, ɗaya akwai cuta ɗaya akwai waraka, har publishing ake an gano. Ina fatan fahimta. Malam Albani ki ba mu wannan labarin, yace kuma Malam Abdullah Bassama ya kawo irin wannan hikayar a cikin littafinsa na Sharhun Bulugul Maram, Tawdihul Ahkam. Ku karanta wannan hadisi na Tawdihul Ahkam. Bassam ya kawo ba wai kuda bawa fa, akwai dabbobi da yawa da suna ɗauke da cuta a tare su, suna ɗauke magani ɗin. Kunama da ta harbi mutum yanzu a iya kama ta a kashe, a ɓara ta, a manna inda ta harba, kuma wannan dafin zai ɗauke. Akwai nau'in shi sa in maciji ya sari mutum ake so a gano wani irin maciji ne ma. Akwai wanda shi mana da irin wani abu, akwai dabbobi da suke da irin wannan abubuwa ɗin a tare da su. Kuma sai gashi yanzu ya zama mu'ujiza ta addinin musulunci. Ina fatan fahimta. To yanzu a ilmance na kimiyya ya tabbata abin da Abu ya rawaito gaskiya ne shekara 1400 da suka wuce. Yanzu kai da kake musu kake karyatawa, ya za ka yi wannan 'yan kimiyya kenan? Ina fatan fahimci wannan abu. So dukkan wannan abubuwan da ya faru ba wani abu kwara ɗaya da Abu Hurairah kawo wannan za a ce wannan ya saba ilimi hankali ko ya saba Qur'ani, ba shi. In kuma akwai a kawo mu sai mu gaya maka kai baka san da karatun yake ba, ko sai a kama hannunka a nuna maka ga yadda abin yake. Amma kawai da zuciyarka an lalata ta, polluted, an gurɓata ma zuciya, an gurɓata maka tunani, sai a kawo a ce wannan ma ba zai yi ba. A san da kai fa kake cewa ba zai yi na ba fa, mu kuma wajen mu zai yi. To mu muna da goyon bayan aya da hadisi, kai kuma baka da goyon bayan aya da hadisi, kai kareta su kake. Allah sa kuna fahimta wannan abun. An gurɓata maka tunani sai a ce to amma wai kun san dalilin wato kullun da ake nema a attacking ɗin Abu Huraira ne? Sa abun a fili ke mana, ba shine rawiyatul Islam ba? Kai wannan hadisi da roto saboda 5,000, idan aka rusa su me aka bari a cikin musulunci? Ba a mugun ta'addanci ba? Idan aka sa maka shakka akan Buhura, ba a sa maka shakka akan abin da roto na Qur'ani ba da abin da ya roto na hadisi ba, ba a lalata maka addini ba? To da makasudin kenan. Shi sa zaɓa suke a cikin sahabbai, a zagi Abu Huraira a ce kaza da kaza da kaza, a zagi wani a cikin tabi'ai, a duba manya-manya irin su Ibn Shihabin su wani a ce su ma kaza, irin su Malik, haka mataki duk inda aka zo sai sun ɗauka. To yanzu sai suka koma gaba ɗaya abin da ya zama maɓannata da na cikin gida na addinin musulunci nake nufi kenan, masu miyagun aƙidu a cikin addinin musulunci. A musulunci muna da musulmi masu miyagun aƙidu. Akwai 'yan sufaye, wato sufaye da suke masu guluwi akan sufanci, akwai su muna nan da su.
Idan ka ɗebo sai ka samu hadisi ya fassara abun ya shaƙe mai wuya. Da haka suke faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai mu'tazilawa, akwai orientalist, sannan akwai waɗanda su kuma brainwash aka yi masu, an cusa masa abu da sunan wayewa, suna nan. To sannan kuma akwai Yahuda. Haka duka ko ne ka samu tsinani, so ya sai ya ringa faɗa da hadisi, sai ya faɗa da Bukhari. Kowa ya tashi misali akan hadisan da ba su tabbata ba, ba zai ɗauko wani littafi da malaman duniya sun san akwai hadisai da ba su tabbata ba, sai ya ɗauko Bukhari ko Muslim, ba sa waiwaya. Ko ne ta sai ce Bukharin da ya je ɗebo hadisan bola, kaji ko? Ina fatan fahimta. Me laifin Bukhari ya ɗauko hadisan bola? Wai Imam Malik ya tattaka hadisan masu kyau ya sa a Muwaɗɗa, sannan marasa kyan wayannan wai shine zuba a bola. Wai da Buhari ya zo shi je na tsuntsunto su wayannan na bolan, wai shine zo ya zuba a nan wajen. Da sunan malinta, da sunan Ahlus sunna a Najeriya ake wannan abun. Saboda munafunci kuma har yanzu Ahlus sunna wai a matsayin wannan dan Ahlus sunna yake, alhasan dan bid'a ne ba mu'tazili, amma yanzu Ahlus sunna yake. Ina fatan fahimta. Ko sallah zai ga masa kai gashi na wata kamar wata tsohuwa da tsofa ta rasa yadda ta a duniya, jarin gyaɗanta ya ɓace. Ina fatan fahimta. Ya gani saka haka gashi nan kawai. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Wallahi na ga wani hoto, duk har 'yan siyasa da kowa ya bi sunnan manzon Allah. Wani ya sa, mataimakin shugaban ƙasa ya sa, gwamna ya sa hannun shi a ƙirji, wani ya sa, shi kuma gashi ne wani kaka haka da shi. Abun ko kyau bai yi ba. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Amma arkala ce gare su, yasa suke caccakan Bukhari, su ce kaza, su ce kaza, sai mutum ya ɗauko hadisi ce to wannan hadisin ai ya saba hankali, ya saba Qur'ani. A lokacin da yake faɗin wannan magana fa, kafin shi da shekara 100 kaza malamai sun fassara sun ce kaza ga inda ake nufi. Imam Ibn Khuzaima ya ce hadisan manzon Allah ingantattu ba sa saba Qur'ani kuma ba sa karo da juna, amma kai ne kake iya ganin sun saba ko sun karo. Ya ce ba fagen ka ba ne, in ka ga haka ya faru, ya ce ka zo wajen mu sai mu gama ga karatun yadda yake. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba an yi adalci ba? To duk wanda yake ganin akwai wata matsala, wani hadisi ya karo na bai ce ka zo Fathul Bari zai maka bayanin ga yadda abin yake. Ina fatan fahimta. Ka shiga Umdatul Qari, in ba ka gani ba ka je Irshadu, wani wa yake da suna abin nan hadis ba hadis, wannan littafin na Qastalani shi ma, da Ibn Batta da Ibn Mulaqqin, wanda littafin na sharhi sun fi guda 100 sai Bukhari. In baka samu ba duk zaka samu a can wajen. Sannan akwai al-Imamu Tahawi, yana da Mushkil Athar, hadisan da kake ganin suna da iskali ma wajen fassara da kaza kaza, sai dai zo na daddatsa ya bayani dalla dalla dalla. So mu a musulunci ba wani iskali, kai ne kawai ka ruɗa kanka da kanka kawai. Ka je ka ɗauki littafan maɓannata, ka je ka karanta kawai, ka zo wai da sunan wayewa, wai da sunan kana da digiri kaza, kana da kaza, duk ga sunan ruɗu, ga sunan suna kanta mutane tatsuniyar banza, tatsuniyar wofi. Ai ya ishe ka ka gane Sahih Bukhari da ta hadisan manzon Allah gaskiya ne, shine tun da ake cin karo da su. Tun da Bukhari ya rubuta littafin nan, ya je samu malaman duniya a lokacin, Allah ta kuma abin da ke nufi malaman duniya, wato malaman da duniya ta yarda su ne malamai a zamanin. Kamar a yanzu in aka ce su waye malamai a Ahlus sunna a duniyan nan, suwa za a lissafa? Ina so ga bakin ku. Kamar Malam Bin Baz ko kamar Malam Uthaymin, kamar Nasiruddin Albani, kamar Fauzan, kamar Shanqiti, Abdul Muhsin Abbad. Wayannan su ne ake kallo malaman Ahlus sunna, irin su baya baya irin su Ahmad Shakir, ko ba haka ba? Wayannan su ne. To Buhari da ya littafin, irin malaman da suke kuraye ne, sai da ya je ga littafin nan ku duba ku gani, inda gyara a gyara. Kowanne ya biya bi ga su, waɗannan ce maka kurayen malamai ne, ko ya kai kuskure, ina ba tan fahimta, ba za ka lamice masa ba. Amma suka bi, suka bi, suka bi. Ahmad bin Hanbal a lokacin shine qiblatul ilmi, duk wani mutum yana yan mahaluki yana so ya je haɗu da shi. Amma dan Hanbali ya duba ya ce to ai yaro, wannan karatun sai dai asara maka. Komai ba da wasiya a rinka koya a karanta.
Duka malamai suka haka suka yi salutin ɗin shi akan wani abin. Aka zo aka jaraba shi ta jarabawa ma ta ta'annuti ta a gabayan shi, amma bai faɗi ba. Mutum 100 aka samu, mutum 10 aka samu da hadisi goma goma, hadisi 100 ba kenan. Aka ce a jaraba shi a gani, wai haddan nan da yake cewa ya haddace hadisan nan da kyau, a jaraba a gani. Su ma masu jarabawan kowanne in ya zauna karatun tsoron shi yake ji. Suka taru, ha, Imam Bukhari, an ce kaza kaza, ina da wasu hadisai ne. Ce to ina jin ka, hadisi kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Sai ya jawo hadisi, hadisin Annabi ke cewa min husn islam ya tarku ma la ya'nihi, sai ya faɗi hadisin, sai ya ɗauko wani isnadi wanda ba na hadisin ba, sai ya makala mashi. Imam Bukhari sai ce ban san shi ba. Haka wannan suka cakuɗa hadisai 100 fa, wannan isnadin a kai can gidan, na can gidan a kai, duk suka rikita, duk aka faɗa sai ce ban san shi ba. Sai daga suka ce haba yaro, to da ƙuruciya lokacin Bukhari, haba yaro, an cika duniya ana wani yaro yi ya ce a ku zauna tukuna, me za mu yi maka? Ce a ku dai zauna tukuna. To kai Malam Bashir, hadisin da ka fara da shi min husnul islam rabbi tarku, ka ga shi hadisin nan isnadin ka kawo hadisin an fulanin haddasana fulanin, to ba isnadin ba shi ne na hadisin ba, shi isnadin na hadisin Malam Nu'mani ne, shi kuma Nu'man na shi isnadin na matanin Malam Abubakar ne. Malam haka duk sai da ya gyara hadisan nan guda 100 cir. Suke shuru, suka ce to fa dole a sallama. Kace mun sallama, anta amir mu'minin fil hadith. Na fata kun fahimci wannan abin. Bashar Awar Ma'ruf yake cewa matsayin Imam Bukhari a cikin hadisi fa kamar matsayin Abubakar Siddiq a cikin sabon manzon Allah. Na fata kuma cewa to amma kowane ɗan iska sai zo shi attack ɗin shi shine mene? Bukhari. Kuma kwa jin su Abdul Jabbar Nasir Kabara ina ke da dala? Bukhari. Wannan ɗan gidan Malam Abubakar Gumi mai sunan shi ma ina ke da dala? Bukhari. Wancan shi ma zindiƙin na can yankin Yarbawa, wannan muke suna Malam Habibu, shi ma ina ke da dala? Bukhari. In ka je Orientalist mustashriquna su ma dai me yasa sai Bukhari? Me yasa sai Bukhari? Ina fatan fahimta. To inda ƙarya ne zai a ce wa'annan kuraye malama a lokacin da su ji kunya Bukhari? Wala ba su kunya shi ba. Ibn Khuzaima zuwa yana jin ya je wajen fada wani sarki ya gayyace shi. To sarkin shi ma yana dan karatu, sai dan jawo hadisi, qala haddasana fulanin, qala haddasana fulanin, sai ja baiti, ya ja hadisin ya karanta, sai ya kuskure a cikin isnad ba a matanin ba fa, sai ya yalla bai, wannan isnad ka ja ba daidai yake ba, ga yadda karatun yake, yanka labe a gyara. Malam fada suna nan a wajen suka yi zuru suna jira, suna jin tsoro, yau kuma me zai fada Ibnu Khuzaima kenan? Sarki ya ansa ya gyara. Da aka fito ne sai malam fada suka ce ta ala gaba ta malam, mun shekara ya kai 20 da wannan sarkin yana jawo hadisi nan ba daidai ba, kuma mun san ba daidai ba ne, amma wala ba wanda ya gyara a cikin mu. Sai gashi ka zo ka gyara, ce taɓi ni a faɗo ta magana ko na hadisi na manzan Allah ba daidai ba in shiru, ya ce wallahi bai halasta ba, sai dai a tashin kiyama, amma sai mun gyara. Ina fatan fahimta. Waɗannan irin mutane su ne suka kalli Bukhari suka ce na'am. To dan wani ɗan iska ya ce bai yi ba sai mene kuma? Don banzan bazara ya ce bai yi ba sai mene? Irin su Ahmad bin Hanbal ya ce eh wannan littafin yayi daidai, idan irin su Abu Zur'at Razi yayi daidai, irin su Abu Ibn Abun Abu Hatim Razi suka ce yayi daidai, irin su wa yake da suna, irin su Imam Ibn Khuzaimah din, Imam Hakim, a zo irin su Daru Qudni, su Ibn Albari, su Ibn Hazm, duk kwakwafa suka ce wannan yayi, har a zo wannan zamanin da ake ciki duk su ce yayi. To dan wani ya ce bai sai mene? Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wannan su so ke a raba mutane sunan mazala, ana raba su da ita, to a raba su da Qur'anin ma. Domin aka kashe Qur'an sunan manzon Allah, to kowa zai ɗauki Qur'ani zai ba da fassara da ya ga dama. In ya fassara aka sai ce yana da right, fahimta ka ce ka riƙe ni ma riƙe tawa. To amma aka faɗa sai a ce ai hadisin kaza ya fassara, to kaga kai taka dole ta kuskure ce kenan, tun ga wanda aka aiko ya fassara. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah ya samu dace.
Da haka waɗannan dalilai da yawa wanda suke nuna cewa Abu Hurairah ba abun tuhuma ba ne cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Talha ibn Ubaidillah muka kanta a lokacin. Sai ce wa in kuntu la'azzamu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi shaba'i badani, na kasance ina lazimtar manzon Allah sallallahu alaihi da cikin ciki na kawai, idan na ƙoshi kawai shikenan. Wasu kuma sun fassara bi shaba'i baɗan da sanadiyar bi sababi shaba'i, ko a cikin tafiya da muke da manzon Allah na samu in cika ciki na saboda yunwa, amma wannan ba shine asali ba gaskiya. Kun fahimta? Domin shi karatu ya kawo shi. Hatta la akula hamira, ta yadda ba na iya samun gurasa wadda ke an lulluɓe ta, an sa mata, an girka ta girki na alfarma. Wala albasul harib habira, ba na sa kaya na alfarma. Alhabir shine yadi wanda ke da zane-zane da bai za a ƙasa. Wala yakhdumuni fulanun wala fulana, sannan ba wani ɗa namiji ko mace da ke min hidima. Wa kuntu ulsiqu batni bil hasaba min al ta kai ga ina ɗanfara ciki na a cikin tsakon kwani saboda yunwa, saboda yunwa. Amma ya yadda ka kuma ta fa Abu da zo Madina ba fa talaka ba, ya zo da bawan shi ba, har da ba ya zo da ya kashe yan kuɗin shi da baban shi ba mashi na gado, haka ya kwaso zo koyon karatu. Shi da ma Madina zo koyon karatu ya zo yi. Allah samu dace. Wa in kuntu la astaqiru ar-rajul al-ayata hiya ma'i, na kasance nakan nemi mutum ya karantar da ni aya, kuma ina da wannan aya, hiya ma'i, tana tare da ni, na haddace. Kai yan qalibi bi fa yudamini, saboda ya ɗauke ni ya juya da ni tafi gida ya bani abincin ci. Kun fahimta? Wa kana akhyaran nasi lil masakina, wasu nuskokin da sun ce lil miskin, ko ba haka ba? To akwai nuskokin suka da lil miskin, jin nuska ta nisafi shi da zo da lil miskin. Kun fahimta? Shi kuma Imam Ibn Hajar, inda ba na manta, Abu Dhar ita ce nuska da fi dogara akan ta. Yace wa kana akhyaran nasi lil masakin, mafi alkhairin mutane ga talakawa, Ja'far bin Abi Talib, shine Ja'far dan Abi Talib. Kana yanqalibu bina fa yut'imuna, ya kasance yana tahiya da mu ya ciyar da mu abinci, ma kana fi baitihi, abincin da ke gidansa, hatta in kana, hatta kai ga la yakhruju ilaina ukka, yakan fito mana da ukka, shine muka ce kaman ko akushi ko kuma wata yar jaka da ake sanya maiko haka, kaki da sauransu, alati laysa fiha shay, babu komai a cikin wannan ukka din. Fa yashqaha, sai rarraba mana, sai tsatsaga, fa nan aqama fiya, sai mu siɗe abin da ke ciki. Ma'ana zai fito mana ma fiha shay da aka ce babu wani abu za a iya ɗiba, sai dai abin da ya mene ya makalkale a jikin wannan, wato ko buhu ko mene da ake sa wannan kaki da din. Ya cin aka ba sai su ringa lasa suna ci wani abu. Wannan mala ya kawo shi bayani falala na manƙiba na Ja'far ibn Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. To shi wannan aiki da yake har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ga yana masa laƙabi da mene? Baban Abul masakin, baban talakawa. Duk da gan shi za gan shi talakawa, yana kuma taimaka masu da duk abin da Allah ya bashi. مالك قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا إسماعيل بن أبي جعد خالد عن الشعبي إن ابن عمر رضي الله عنهما كان إذا سلم على ابن جعفر قال السلام عليك يا ابن ذي الجناحين. قال أبو عبد الله الجناحان كل ناحيتين. Malaci Amr dan Ali ba shi hadisi, Yazid dan Harun ba shi hadisi daga Isma'ilu dan Abi Khalid, daga Sha'abi, daga Ibn Umar, Allah kara masa yarda. Yace kana idza sallama ala bin Ja'far, Abdullah dan Umar ya kasance idan ya ga dan gidan Ja'far, wato Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib, idan suka da shi da Abdullah dan Umar, idan sai ce kala, sai ce assalamu alaika, aminci Allah tabbata a gare ka, yabna dhil janahaini, ya dan mai fuka-fukai guda biyu, shine yabna dhil janahaini, ya kai dan mai fuka-fukai guda biyu. To anan kala Abu Abdullah, wasu ba a wani a wutan suka babu wannan magana ko duka akwai wannan kana ce kala Abu Abdullah. Abu Abdullah Bukhari shi kuma yake cewa aljanahani, janah da ake nufi nan kullu nahiyataini, dukkan nahiya guda biyu. Idan ya zama abu yana da nahiya guda sai a ce da shi janahani.
Da haka al-Imam Suhaili na sharhin wannan cewa a abin da ake nufi da janahani ba yadda ka gansu a zahirin su haka suke ba fa, ba fuka-fukai ne ake da su ba, ba Jafar da fuka-fukai ba ne. Abin da ke sai ce yana nufin mene? Wato yana da wani ruhi da ruhinsa da wasu abubuwa da ya fassara na cewa dan ya buga misali cewa Allah ya ce wa khafid lahuma janaha dhulli min rahama. To janaha dhulli, me janaha dhulli? Ai kaga ba fuka-fukai gare ka zaka abin nan ba, amma kana da sasanni guda biyu ana ka sassautar da kanka. To shi ma Abu Abdullah Bukhari kamar yana nufin cewa janahan ɗin nan ba wai hakika ba ne, amma mafi yawan malamai suka tafi akan cewa janahan ɗin nan fuka-fukai ne na gaske, kamar da al-Imam Tirmidhi rawaito hadisi da sauran malamai cewa annabi ya ce ya ga Jafar dan Abu Talib wato yana yawo a cikin tawagar wasu mala'iku, yana da fuka-fukai guda biyu na lu'ulu'u. Kun fahimci wannan abu? To ya Allah, wannan ya abun yake, wallahi alamu dai, amma dai annabi ya tabbatar da Jafar yana fuka-fukai kuma yana tashi a cikin bayan ya mutu kenan. Kun fahimci wannan abu? Hakika fuka-fukan suke, mu dai mun san fufuke ko? To hakika sura ba mu sani ba. Shi su hali na gan cewa ai ba za a fassara wannan magana ce fuka-fukai ba, saboda mene? Cewa surar ɗan adam ai ta fi kowace mene? Ta fi kowace mene? Daraja. Surar ɗan adam ita ce ahsan khalq min laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim. Da haka yana ganin halitta ɗan adam idan mutum ta fi kowace, ta fi ta mala'iku, ta fi ta kaza kaza. Ina fata kuma to ai shine Ibn Hajar ke cewa to wannan ɗan adam bai fasa, bai canza ba, yana na ɗan adam ɗin shi kuma yana da wannan fuka-fuken. Da haka Jafar yana tashi da fuka-fukansa a cikin mala'iku kamar yadda muka ji a sauran hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ci kamar da Imamu abin da yake faɗa, Ibn Hajar ke cewa akhrajahu Tirmizi ko a hadisi aka samu an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da ko kuma fatin ko ke cewa ka annahu yashuri ila hadisi Abdullah bin Jafar qala, yana ishara kan hadisin Abdullah da ke cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce da ni hani allaka ya hani allaka abuka yatiru ma al mala'ikati fis sama. Baba annabi yake ce da Abdullah cewa alherin Allah kai gare ka, babanka yana tashi da mala'iku a can sama. Akhraju Dabarani bi isnadin hasan. Ibn Hajar ce Imamu Dabarani fitar da wannan hadisi da isnadi wanda ke mai kyau. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah kuma ya ce manzo Allah ya ce ra'aitu Ja'far bin Abi Talib yadiru ma'al mala'ika, na ga Ja'far yana tashi sama da shi da mala'iku. Akhrajahu al-Hakim, Tirmidhi wal Hakim bi fi isnadi dha'fun, amma isnadin wannan akwai rauni. Lakin lahu shahid bin hadisi Ali inda bin Sa'ad, sai dai wannan hadisin shi ma yana da shahid na hadisin Ali dan Abi Talib a wajen Ibn Sa'ad. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Hurairah Allah kara masa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marra bi Ja'far laylata fi mala'in min al-mala'ikati wa huwa mukhdabun janahaini bid-dami, cewa Ja'far ya wuce cikin mala'iku da jiya da daren jiya, kuma a fukafukan shi duk akwai jini. Tunda za ku tuna in muka zo a yaƙin Mu'ta an sara hannun shi guda ɗaya, ya aka ƙara sara ɗaya, tuta ta faɗi sai runguma tutar nan haka. Wal jaza'u min jinsil amal, shine Allah fa sanya mai da wannan fukafuke din. Sai yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu ko sai ce akhrajahu Tirmidhi wal Hakim bi isnadin ala shart Muslimin. Wannan hadisin shi ma mai nagarta ne, yana kan sharɗin Muslim. Wa akhraj adan huwa wa Tabarani an Ibn Abbas marfu'an dakhaltu al-barihata al-jannata fara'atu fiha Ja'far irmal ma'al mala'ika. Gashi nan haka dai Ibn Hajar shi da kawo wannan hadisai dake cewa haƙiƙanin wannan ba tawilin wancan malami, tunda ya tabbata annabi ya fassara ya ce zuljina haini, to ana nufin kafakai ne hakikatan la majaza. Allah samu dace. Malam ce babu zikir Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu, babun zai bayanin falala na Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ƙara masa yarda. Shi Abbas ibn Abdul Muttalib baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tsakaninsu da manzon Allah bai wuce kamar shekara 3 ba a raye. Kun fahimta? Kuma ya musulunta a bazance mafi nagarta kafin a fatuhu Makka ya musulunta. Kun gane? Kafin fatuhu Makka ya musulunta. An kama shi a yaƙin Badar, sabai kuma sun yi alfarma a gama da sansa, annabi kuma ya sa ya fanshi kanshi.
Da kuma wato 'yan uwansa saura na Qurayshawa, Bani Hashim, tunda shi mai kuɗi ne ya fanshe su, yana da falala. Alhajin birni ne, mai kuɗi ne. Mun kan tarihi shi a baya, shi da aka samo dukiya daga Bahrain, Annabi ya ce kowa ya zo ya ɗiba, ya zo ya cika buhu, ya cika bargo ƙato da dukiya mala. Ya yi yunƙuri zai ɗauka, sai ya kasa ɗauka. Kun fahimta? Sai ya ce, ya Rasulullah, ka ce su ɗora min. Annabi ya ce, ba mai ɗora maka baba, ɗauka da kanka. Ya ce, to kai tun da kai ɗana ne, in ba za ka sa kai sai ka zo ka ɗora min. Annabi ce, ni ma ba zan ɗora maka ba, ka ɗabi iya ƙarfinka. Ka sa alhajin birni malam. Tuna fatan fahimta. Kai alhajin birni da kuɗi malam, ai ko ₦5 ce in ya ganta za ta wuce sai ya kwana da ita. Aka zo haka dai ya rage, ya ce yayin yunƙuri zai ɗauka, bai iya ɗauka ba. To ka ce su ɗora. Annabi ce, ba za fa ɗora maka ba. To kai ka ɗora. Ce, ni ma ba zan ɗora maka ba. Sai da ya rage gurin ɗiban sannan ɗiba, Annabi ya ɗauke riƙe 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 tafi. Annabi ya ƙirƙice da dariya. Ina fatan fahimta. Wato wannan dattijan fa yana fuskantar lahira, na ƙarar neman tara dukiya kuma kenan. Mun fahimta? Yana daga cikin lokacin da aka zo ya ga manzon Allah bai da lafiya, sai ce ya fahimci manzon Allah rasuwa zai. Aliyu, eh, ka zo mu je wajen manzon Allah dan kada a zo a bar baya da ƙura. In akwai wani wasiya da manzon Allah zai ce mana. Wannan ya karanta cewa ashe manzon Allah bai wasiya cewa ga wanda zai zama khalifa bayan shi ba. Idan da yayi wasiya ga Aliyu, me zai sa Abbas zai nemi a wannan ran da manzon Allah zai aje a ga masa wata wasiya? Ai da wacan ta isa. Kun gane? Kuma da manzon Allah ya rasu su ce, a ko kuma ta fa annabi ya ce mu ne fa, ba su faɗi wannan ba. Allah sa kun fahimta. To da jinyar manzon Allah kusan shi da shi da Ali sukan kawo manzon Allah suna fito da shi zuwa sallah. Gaskiya ya musulunta, musuluncin shi kuma yayi kyau sosai, shi Abbas ibn Abdul Muttalibi, Allah ƙara masa yarda. To shine nan sai wannan ce zai shi ma ambatansa. قال حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عبد الله بن المثنى عن ثمامة بن عبد الله بن أنس عن أنس رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب فقال: اللهم إنا كنا إليك نتوسل. أكنكو اللهم إنا كنا إليك، أكو إليك يوا نتوسل إليك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم fatasqiyana wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina. Qala fasqauna. Hadisin malai ce Alhassan dan Muhammad ya rawaito hadisin daga Muhammad dan Abdullahi al-Ansari, shi kuma daga Abdullahi ibn Musanna, daga Kumama dan Abdullahi ibn Anas, shi kuma daga Anas radiyallahu anhu, Allah kara masa yarda. To shi ma Anas yana ga cikin waɗanda 'yan biɗa da mashirikai suke faɗa da shi, shi ma cikin sahabbai, saboda shi ke biye da Abu Hurairah wajen ruwaita hadisi. Yake cewa anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai na Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, kana idza qahatu, ya kasance idan suka auka cikin fari, alqahat shine fari, ruwa ya ƙi zuwa da wuri ko kuma ana damunar ruwan ya ɗauke, da ana ce shi alqahat ko. Istasqa bil Abbas bin Muttalib, sai nemi Allah ya sha da shine istasqa, ai talaba suqya bi Abbas bin Abdul Muttalibi, ai bi du'a'i Abbas ibn Abdul Muttalibi. Ku kula da wannan abu, istasqa bi du'a'i Abbas ibn Abdul Muttalibi, suna roƙon Allah ya shayar da su ruwa da addu'ar Abbas dan Abdul Muttalibi. Faƙala, sai ka ji Umar yana cewa, Allahumma inna kunna natawassalu bi nabiyyina sallallahu alaihi wasallama, mun kasance muna kama kafa da annabi mu sallallahu alaihi wasallama, ilaika, zuwa gare ka, fatasqiyana, sai ka sha da mu ruwa. Wa inna natawassalu ilaika, yanzu kuma muna neman tsani zuwa gare ka, bi ammi nabiyina, da baffan annabi mu sallallahu alaihi wasallama, fasqina, Allah ka shayar da mu. Kun fahimta? Qala, sai ce faisqauna, sai kuma a shayar da mutane, sai a ruwan sama din. Wannan hadisi abin da ya faru a wata shekara ce ta Amur Ramad. Amur Ramad an yi ta zamanin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Shekara ce da aka yi kamfar ruwa, rijiyoyi sun bushe.
Har mutane suna ganin giragizai da kaza, hadari kawai mutane aka ringa mutuwa saboda yunwa, babu ruwa da kaza da kaza da kaza. Har sai da Umar ya aika gwamnoninsa da ke ƙasashen duniya cewa kowa ya kawo gudunmawa, Madina ta kama da wuta. Masu kuɗin garin Madina a lokacin nan cikin sahabbai, Allah ƙara masa yarda mala. Kai, wannan mutane Allah ka haɗa su aljanna. Wato sai ka ji da zai ko a ɗan maka ɗan hotonsu da a ce ka ɗan gansu ma dai hankalinka ya kwanta. Wasu irin mutanen kirki ne mala. Usman Ibn Affan, Allah ƙara masa yadda, ya ɗauko raƙuma guda 100 ya ce ya Umar a yanka wa talakawa su cinye. Aka cinye, sai da ya raba da raƙumi ya fi 1000, yana ba gwamnatin musulunci cewa a raba mutane. In 14 ya ce ma shi ma a kawo. Abdurrahman ɗan Auf shi ma hakan gani yanke dabbobinsa. Abdurrahman ɗan Auf da gani ya ringa yanke su, ya ringa yanke, ana taba musulmi. Duk wani mai kuɗi, musamman da wannan mashaharun guda biyu, Uthman da Abdurrahman da Sa'ad bin Abu Waqqas, da zai harkar ga dukiyarsu gaba ɗaya suna ta turkato ana taba. Amma abin da ke na gari gaba ɗaya ba za ka san da mutane ba. Yanzu dan kana jiyo naira miliyan biliyan 100 a Zaria, in ka ce za ka ce da mutanen Zaria, kwana nawa za ta yi ta ƙare? Ina fatan fahimci wannan abu. To haka sun yi iyayensu, sai zama kuɗin Usman da kuɗin Abrahaman da Sa'ad bin Waqqas da suwaye ba zai iya ɗaukan nauyin garin Madina gaba ɗaya ba. Umar hankalin shi ya tashi. Abin aka ce sai da bakin Umar ya kuraje. Saboda mene? Saboda ya ga ana wahala. Sai ya ce to duk da yana da hali, amma ba zai ci abinci ba sai irin abin da talakawa ke ci. Don haka a wannan lokacin idan mutum ya samu gurasa ma wallahi ya more. Da haka kuma ce to lowa abin da ake ci shine shi ma gurasa zai ci, ita ma ba mai haka zai ringa cin ta kararas kararas haka. Sabai suka ce ai kai shugaba ne, mun yafe maka. Ce bai yafe kanshi ba shi. Ta yaya zai san halin da talaka ke ciki shi bai haka ba? To dan Allah da za a haka a ce duk 'ya'yan masu kuɗin Najeriya da 'ya'yan sanatoci da ref da 'ya'yan gwamnoni duka su dawo da 'ya'yansu makarantun gwamnati. Kun fahimta? Wannan firaman da kuke ce mene ta yani gantali, a ce ba a da kowanne sanata kai shi sai irin wannan makarantar, dan Allah za su zuba a halin da suke ciki? Eh, haka gani. Shi sa muke ta gaya muku, mu a musulunci muna da kayan siyarwa masu ban sha'awa, masu arha, amma ba a tashi an tallata musuluncin a gan shi da yake ba ne. A tsarin musulunci babu irin wannan murɗiya da babakere da handama ɗin ba shi a cikin musulunci. Ina fatan fahimci wannan abin. Ya za a ce a yi adalci tsakanin da Allah, ‘ya'yan talakawa suna wata makaranta da silin ɗin ya faɗo, ko kunya ba kwaji ba kwa tsoron Allah, kada wani faɗo ya kashe ɗan mutane, kada maciji ya ɓoye faɗo ya sa ɗan mutane. Duk ƙasan ƙura ne malam. Ko mu da muka yi makaranta lokacin, ba wai da mu ba can nesa nesa muka yi ba ma, ba lokacin irin su da suka yi manyan ba ma. Ajujuwan ba irin wannan abu da kujerunmu, akwatin ka za ka sa kaya ka kulle kayanka ka je ka dawo gobe ka ɗauki kayanka. Da kilas lokacin ba wannan abin zanen da maka ɗin nan, amma allon ku lafiya, duk da aka wuto zo a gyara muku a wannan abin, ga malamai ƙwararru a ciki, komai na tafiya daidai. Amma tun da aka fara private, don sanin makaranta ba private school, ba wata private school wanda suka fara nan, aka fara ta makaranta tsili tsili, aka fara taibo, aka fara kaza, daga nan sai kowa yake nan dole mai kuɗi sai ya cire ɗan sai kai can wajen. Shi sa sai aka kashe makarantun gwamnati. Me yasa? Saboda su ba sa jin abin, ko don aka sa za su iya biya. To in ana son gaskiya, kamar da Malam Nasiru ya fara yin wannan abin, ya yi try ɗin shi, iya ƙoƙarin shi ya yi, ya yi iya ƙoƙarin shi, tun da ko da aka ce ai ya gyara ajin, to ai ya kumanta dai, kuma ya ɗauki ɗan shi ya kai. Ina fatan fahimta. To Allah kawo mana gwamnati za ta ce ba ta yadda ba da makarantar private school. Private school ta talakawa ce, talakan da yake so ya kai ɗan shi, amma duk wani mai mulki to sai dai ka makarantar ɗan shi makarantar gwamnati. Ina fatan fahimta. Kuma duk wanda zai wuce dajin Katsina, zai wuce hanyar daga Huntuwa zuwa Zamfara, daga Zamfara aka haɗa shi da sojoji da 'yan sanda, shi ma ya bi hanya. Na fatan fahimta, shi ma ya bi hanya.
Amma za ka wuce haɗa ka da sojin 'yan sanda, ba ruwanka da wani bandit. Shi ba su gane halin ake ciki ba. Da haka Umar ya yi ƙoƙari ya apply method na cewa shi ma ya ji saboda ya samu tausayi ga mutanen bayan Allah ɗin. Yawa kun gane? To wannan a lokacin haka mutane suka aikowa gwamnoni na ƙasar Sham da na ƙasar Misira da na Maka da na Iran, aka ringa kawo abinci. Duk da haka bai isa ba. Shine Umar shi a shiga a fita sallar roƙon ruwa. To a sallar roƙon ruwan ne shine sai da Umar ke wannan magana cewa ya Allah, mun kasance lokacin manzon Allah na da rai muna zuwa mu nemi Allah ka sha da mu ruwa ta hanyar addu'ar manzanka sallallahu alaihi wasallama. To yanzu manzanka baya da rai. Allahu akbar. Ina masu yawa har yanzu manzon Allah zai roƙansa. Tsakanin Umar da kabarin manzon Allah ba nisa fa, duk a Madina ne. Ga masallacin da manzon Allah kuma shi ke limanci kullum. Ina ga shi ga manzon Allah din, amma bai je ya ce ya Rasulullah kai mana addu'a Allah ka sha da mu ruwa ba. Me yasa bai je ya roƙi manzon Allah sha da su ruwa ba? Saboda yare na manzon Allah? A'a. Saboda bai da addu'a manzon Allah ba ta ci, bai da tana ci ba? A'a. Me yasa? Saboda hakan baya halasta. Kuma ba Umar ba, ga sauran sahabbai burjik a garin Madina. In Umar ya manta ne, ya wani bai tuna mai ba, wani bai tuna mai ba, wani bai tuna mai ba. Kuna fahimta abu? Ashe kenan baya halasta ne a je a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a je kabarinsa a roƙe shi, ko kuma bayan a roƙe shi, baya halasta. Shi sa sai suka yi abin da ya halasta. A lokacin da yake da rai suna zace ya Rasulullah ana matsala, ka roƙa mana Allah. Suna tawassuli zuwa ga Allah ta hanyar annabi ya masa addu'a. Wannan kuma ba wani malami da ce haram ne, ko kuma kuna yi ana rubuta ce da Allah mala a sa mu cikin addu'a. Me kuka yi wannan abin? Tawassali ne gare mu zuwa mene? Ta hanyar a yi addu'a, ba da zatin mu ba. Su ma ba da zatin manzan Allah ko da zatin Abbas suka yi tawassuli ba. Ya Allah dan Abbas kai mana ruwa, ba haka aka yi ba fa. Ya Allah dan Rasulullah kai mana ruwa, ba haka aka yi ba. Amma ya Allah ka shayar da mu saboda addu'ar annabi, ka shayar da mu saboda addu'ar Abbas. Kun ji da karatun yake fa. Kun tuna cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisi mutum alai an ran juma'a wani sahabi ya zo a guji Rasulullahi, halakatul amwalu da kaza kaza, sai ce mene? Allah fadu Allah an yusqiyana. Yanzu tawassuli tun daga ƙauyen sai taso a guje, ya hau jaki zo gari ya ce ya Rasulullahi ga matsala, sai ce ka roƙa mana Allah ya sha da mu ruwa. Kaga tawassul bi madha? Bi du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam, bi zatin nabi. Idan da tawassuli za su da zatin manzon Allah ne, ai da ba sai ya zo Madina ba, ko ba haka ba? Da daga can ƙasa ce ya Allah dan darajar manzon Allah, dan zatin manzon Allah kai mana kaza. Kuna fahimtar karatun? Amma me yasa in ya annabi zai shi daga can ba, shi yasa ya taso zo garin Madina, ya shigo masallaci ana huɗu ba, ya ce annabi kai mana addu'a. Shi kuma annabin yayi din da haka din ya halasta, ya daga hannu ya ce ya Allah ka sha da mu ruwa. Ya faɗa sau uku. Anas ya ce muna zaune kawai sai muka ga giragizai sun taso daga dutsen Sala, sun fazo suna zuwa suka hau sama suka wargaje. Nan da nan aka yi ruwa kwana 7 ana saukar da ruwa. Kwana 7 ana ruwa, kasan ko matsala ta faru. Wani ba ƙauyen ko dai wanda ya tasa sheko a guje sake zuwa Rasulullah, to fa akwai matsala, ruwan kuma yayi yawa. Saboda bai da fiƙi irin manzo Allah, kawai kana ce annabi ya ce a ba haka za ya ce Allah ka annabi ka roƙa mana a dakatar da ruwa. To kai da annabi ya roƙi a dakatar da ruwa, ai da matsala ta faru. Amma annabi sai ya ce hawalaina la alaina, ya Allah a kai ruwan gefe gefen mu ƙauyuka inda ba samu Allah ka kai musu, kada ruwan ya zama wani bala'i a kanmu. Sahabi ya ce idan manzon Allah ya haka sai giragen sai su rabu, sai su can shu da ruwansu can. In yi haka sai su can shu da ruwansu, in ya kada wasu sai su can, sai ga Madina ta zama kamar round about. Sun ce muna kallon ana ruwa hagu da dama Madina, amma mu lafiya lau ba ruwa. Yanzu wannan addu'ar da zatin manzon Allah, tawassuli da zatin manzon Allah koko da addu'a manzon Allah. To yanzu Abbas da ya aka Abu Umar ya ce Allah muna tawassuli da baffan annabinmu kai, sai ce mene? Ka ba mu ruwa dan baffan annabinmu. Sai ce mene? Fasqina, Allah ka shayar da mu. Shi kuma Abbas da ya tashi addu'a sai ce ya Allah, Zunubanmu sun yawa, gafarar kana da yawa, kaza da kaza, Allah ka shayar da mu. Shi ma addu'a yi. To me akwai iskali? Amma har yan bid'a makal hadisi ke cewa kun ce ba a tawassuli da zatin manzo Allah, to ga hadisin Sayyidina Umar. To ai ba ku fahimci hadisin Umar din ba ne, ko akwai wata ma'ana ta wuce wannan da makaranta ne? Yawa kun fahimci hadisin ko? Allah sa mu dace. Wannan kuma yana kantar da mu asalin yadda kyakkyawar alaƙa take tsakanin wa sabon manzon Allah da ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa akwai kyakkyawar alaƙa da kuma mene girmama, kaman hadisin za mu zo mu je nan gaba cikin babi na gaba insha Allah ta'ala. Malai ce babu qarabati rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, babu zai mana bayani kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, danginsa na kusa. Malai ce wa manqibatu Fatimata alaiha salamu binti rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babun zai bayanin daraja na Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kaga wannan ita na Fatima, ko da ba a ce komai ba, kasance wata yar gidan manzon Allah kuma mumina, to wannan ya ishe ta falala. Ina fatan fahimci wannan abun. Shi kadai wannan ya ishe ta mene? Ya ishe ta falala. Sannan kuma tana da faloli da yawa. Na farko cikin 'ya'yan manzan Allah ita ce yarinyar, ita ce yadda manzan Allah ya fito a can duka 'yan shi, amma annabi yana da 'ya'ya har guda bakwai, ko ba haka ba, game da aka sani a tarihi. Amma manzan Allah ya fi san ita na Fatima, Allah ƙara mata yarda. Sannan za mu ji cewa manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa ita ce shugaban matan aljanna ranar alkiyama, da falolinta da kuma dai gashi nan dai. Amma yanda mu ji ba ta yi tsaurai bayan son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nan da nan bai wuce wata 6 ba ita ba ta bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah yana cewa Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli janna, Nana Fatima ita ce shugabar matan gidan aljanna. Yawwa, akwai shugabanni a gidan aljanna kenan ko? To Fatima ita ce shugaban matan gidan aljanna. Bala ce qala haddathana Abul Yamani qala haddathana Shu'aib an az-Zuhri qala haddathani Urwa bin Zubairi an Aisha anna Fatimata alaiha salam arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam mimma afa Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa talabu sadaqatan nabi sallallahu alaihi wasallam allati bil Madina wa fadakin wa ma baqiya min khums Khaybara. Malai ce Abu Yaman ya ba da hadisin nan Shu'aibu daga Zuhri daga Urwa dan Zubair daga Aisha, Allah kara mata yadda, anna Fatimata alaiha salam, Nana Fatima aminci Allah ya tabbata a gare ta, arsalat ila Abi Bakr tas'aluhu mirathaha min annabi sallallahu alaihi wasallam, ta aika wa sayyidina Abubakar khalifa kenan, cewa tana roƙon shi, tana tambayi shi ba ta gadanta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da manzon Allah ya rasu, dukiyar shi kaga wanda ya bari bai bar ɗa namiji ba, ya bar Fatima, ita ce ta rage kaɗai a cikin 'ya'yan shi. To sai matan shi kuma, to su ne masu gada 'yan shi, sai matan shi, sannan asibai irin su Abbas ibn Abdul Muttalib kenan, tunda shi yana da rai a lokacin. Tunda ita Fatima a ka'ida nawa za ta ci kenan? Ban ji ba. Ko faɗa da ƙarfi, kuna nauyin baki, kuna da gaskiya amma kuna jin nauyin baki. Sulisi, eh, tana da nusfi. Ina fatan fahimta. In ɗaya ta zama ta kaɗaita, tana da mene? Tana da nusfi, za a ba ta rabi. Ina fatan fahimta. In ta ƙara, in suka ƙara ne ta wuce ɗaya, suka kai biyu, uku, har 10, har 20, har 30, suna da mene? Sulusani. Kun fahimta ko? To in aka sama ka su kuma matan manzon Allah mai suke da shi duka? Tumuni, in ji makanawa, wai tumuni suke cewa. Eh, ai ta ci tumuninta, tana da thumuni kenan, 1 over 8, ko ba haka ba? To sauran kuma na waye? Fi au fa fa bi au fa ila menene aula zakari, wanda ya fi cancanta na kusa da wannan mamaci namiji shine Abbas ibn al-Muttalib a wannan lokacin. Su ne wasu wannan gado din. To ita tana tambayar annabi sai na Abubakar ya bata nata rabin. To me manzon Allah bari? Shine ce mai ma afa Allahu ala rasuli, cikin abin da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ganima, ta ɗulubu sadaqatar nabi sallallahu alaihi wasallam Madina, tana neman ya bata sadakan manzon Allah, waƙafin da manzon Allah a garin Madina, wa fadakin, da kuma gonar Fadak, wa ma baqiya min khumusi Khaybara, da abin da ya saura na khumusin Khaybara. Wannan duk dukiya ce da manzon Allah ya rasu bata. Ta ce to Abubakar A raba a bata nata. Kun fahimci abun ko? Faqala Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar Allah ƙara masa da sai ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la nurathu, mu ba a gada mu annabawa. Ma tarakna fa huwa sadaqa, duk abin da muka bari na tarika, in an ce tarika shine duk abin da mamaci ya bari, to duk abin da ka bari sadaka ne. Inna ma ya'kulu alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min hadha mal, kawai iyalan annabi Muhammad za su ci ne daga cikin wannan dukiya, ya'ani malallahi, nufin dukiyar Allah da ta ganima da ta gwamnatin za ta ci, za su ci gadan wajen. Laysa lahum an yazidu alal akali, ba za su ƙara akan abin da annabi ke ba na ciyar da su da ɗaukan ɗawainiyar su. Wa inni wallah, annabi sai na baka ce, na rantse da Allah, la ughayyiru shay'an min sadaqati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba zan musanya komai ba daga cikin sadakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati kanat alaiha fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, wadda annabi ke akan ta a zamanin shi yana da rai. Wala a'malanna fiha ma bima amila fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zan aiwatar da abin da manzon Allah ya aiwatar a cikin dukiyar nan sallallahu alaihi wasallama. Fatashahhada Aliyu, sai Sayyidina Aliyu ya shahada, sun maƙala, sannan sai ce, ma'ana ya ce inna alhamdulillah, ya shahada kenan. Sannan sai ya ce, inna qad arafna ya Ababakar fadilataka, ya ce ya kai Abubakar, mun san falalarka da darajarka a cikin, ba ma musu komai. Wa zakara qarabatahum min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce amma kuma ka san muna dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa haqqahum, da kuma haƙƙi da iyalan manzon Allah suke da shi na kusanci da manzon Allah, cewa lalle suna buƙatar a daraja su kenan. Fatakallama Abubakar, Abubakar shi ma sai magana, faqala, ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda nake hannunsa, la qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ahabbu ilai an asila min qarabati, dangantakan manzon Allah na fi son kyautata mata fiye da dangantaka ta. Ina fata an fahimci wannan abu. To za mu ja birki masu inno sanan, sai Allah kai mu gobe kenan, sai mu tashi akan wannan hadisi. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.